Haƙƙin maƙoci, malamai suna kasa shi, maƙotan malamai na kasa su gida uku. Akwai maƙoci da yake makusanci, maƙoci musulmi makusanci. Musulmi ne, maƙocinka ne kuma ɗan uwanka ne, wanka ne ko ƙaninka ne ko ɗan wanka ne ko ɗan ƙaninka ne, wani dai akwai ƙaraba tsakaninku. To wannan yana da haƙƙi uku: haƙƙin maƙotaka, haƙƙin kusanci, haƙƙin musulunci. Da haka haƙƙinsa ninkin ba ninkin ne. Akwai kuma maƙoci musulmi amma ba ɗan uwanka ba ne na jini. Wannan yana da haƙƙi guda biyu, haƙƙin maƙotaka da haƙƙin musulunci. Sai maƙoci wanda yake ba musulmi ba, shi ba musulmi ba ne kuma ba ɗan uwanka ba ne. Wannan yana da haƙƙin maƙotaka kaɗai. Kada ka cutar da shi da magana ko aiki ko wani abu, duk wani abin da yake na haƙƙin maƙotaka yana da shi. To wanne ya fi cancanta a maƙota a kyautatawa shine aqrabuhum ilayka baban, wanda ƙofarsa ta fi kusa da taka. Kamar yadda ya zo a hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa ya Rasulullah, waye zan baiwa kyauta cikin makocina makota na? Manzon Allah ya ce wanda ya fi ƙofarsa ta fi kusa da taki, wanda yake ganin me kake shiga da shi ka fita. Da haka da zaka zo da abubuwa guda biyu ba zai yi ka iya ba duk makotanka ba, sai ka samu aqrabu ilayka baban, wanda ya fi kusa da kai ka bashi. Malamai sun yi saɓani cewa daga ina ne makotaka, ina ne iyakacin makotaka. Wasu suka ce wanda masallaci suke haɗa ku makotanka ne. Kun san a dacen babu lasifika, in har za a kiran sallah ka jiyo wancan ya jiyo wancan ya jiyo, to makotan juna ne tunda za ku haɗa masallaci. Wasu kuma suka ce a'a, 40 gida 40. Wannan ba hadisi ba ne, magana ce yana da cikin Al'adabul Mufrad, magana ce ta cikin magabata ko daga sahabbai ko daga tabi'ai, ce gida 40 su ne makotanka. Da haka duk waɗannan ana itibarin makotanka ne. To da dai sabanin malamai wajen wannan irin waɗannan abubuwa na sai dai a koma urfi, al'ada. Akwai wanda unguwarku ɗaya amma ba za ka ce makocinka ba, saboda kila nisan da yake tsakaninku akwai layuka, al'ada ma ta gudana haka. Amma kaga al'adanci wanda yake ga gidanka ga nashi, wanda zai tafi daga nan har gida huɗu, biyar, shida, duk zaka ce makotana. Duk wanda layi ma ya ku zaka ce makotana. To waɗannan ba laifi dan an kalli urfi. Da haka waɗannan duka makota ne. To a nan manzo Allah ya ce a girmama makoci, wanda da ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama makoci. Cutar da makoci yana da girma sosai, yana da girma sosai. Sannan sai abu na uku, manzo Allah ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama bakonsa. Shi ma girmama bako yana ga cikin haƙoƙin da musulunci ya zo da su, haƙƙin musulmi akan musulmi, yana cikin makarimul akhlaq. Kuma haƙƙi ne da yake mai girma, yana cikin haƙoƙi masu girma. Malamai ma sun yi saɓani, shin girmama bako da bashi masauki da bashi abinci wajibi ne ko a'a ba wajibi ba ne? An yi saɓani, kamar Imamu Ahmad yana cewa bako yana da dama ya nemi haƙƙin shi na sauka, na bashi masauki idan an hana shi. Ya zai yi? Wata riwaya ce kai gurin shugaba, ce ya zo gurin mutane ya nema a sauke shi an ki saukar shi. Wata riwaya ce ma ya ɗiba daga dukiyar mai masaukin, ya khudhu bi yadihi min mali sahibid dar ma yaqum bi dhiyafatihi. Da haka yana cikin makarimul akhlaq a sauƙi bako. Idan da bako zai zo gari, duk mutanen gari su haɗe kai su ki saukan shi, za su iya yin laifi a gurin Allah. Da gaba ɗaya ko ina suke ba su sauke shi ba, kuma ba wani dalili. Wannan zai iya zama laifi. Yana girma bako, yana cikin abin da ake so. Akwai hadisi ma da ya nuna cewa yana da ziyafa tsawon kwana 3. Hadisin Abi Shuraih, manzo Allah yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu ja'izatahu. Ya girmama bakonsa ta hanyar bashi ja'izar shi, abin da yake kamar kyautar shi. Suka ce wa ma ja'izatu ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce yawmun wa laila, dare da yini. Ma'ana wannan ana so a yi masa wani abu na daban, dare ɗaya da yini ɗaya. Sannan wadda fatu, ba shi gurin zama da abinci, salasatu ayyamin, kwana 3. Mama kana wara a zalika fa huwa sadaqatun alai. In ya wuce kwana 3 ya zama sadaka.
Ma'ana yanzu da za ka yi bako, kyautatawar ana so kyautata masa in kana da hali dare ɗaya da yini, kuma ka bashi masauki da gurin zama tsawon kwana 3. Me yasa aka ƙayyade kwana 3? Hikimar haka, malamai na cewa kwana 3 ta ishi bako da zai iya gane ina zai je kuma ina zai je. Shi yasa a wancan magana haƙƙi da muka yi wanda suke cewa wajibi ne, wasu sun bambanta da birane da ƙauyuka. Wasu suna ganin a birni, manyan birane ba wajibi ba ne a ba bako tun a wancan lokacin, kamar gari kamar yanzu Kano ko irin Kaduna ko waɗannan manyan biranen namu da muke da su, manyan birane irin Katsina, Kaduna, duk inda yake dai capital na wani state da meye, in ka je ba za ka rasa gurin kwana da za ka biya ka kwanta ba. Amma in ka je ƙauyuka, ba wani hotel a ƙauye, ba wani gurin da za ka je ka biya guri ka sauka. To a nan kaga suka ce haƙƙi ne mutane su bashi gurin da zai kwanta tsawon kwana 3. Kafin kwana 3 zai san yadda zai dabbara, in haya ce, in ma na abu ne zai iya ya kama. To da haka girman bako yana ɗaya daga cikin haƙoƙi na musulunci da ya zo da shi. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka gani a wannan hadisi, yana cewa duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira to ya girmama bakonsa. Da haka a cikin hadisin akwai kwadaitarwa wajen yin magana da abin da yake alkhairi. Da abin da ba alkhairi ba ne mutum ya shiru shine yafi. A ciki akwai kwadaitarwa wajen yin shiru idan magana ba alkhairi bace, mutum ya ja baki, ya rufe baki, ya shiru. Abu na uku, a cikin hadisi akwai kwadaitarwa da tsoratarwa dangane da ranar lahira, dan a nan ne za hisabi. Shi za ka ce man kana yu'min billahi wal yawmil akhir to yayi kaza. Akwai kwadaitarwa wajen girmama bako da makoci, da hana cutar da makoci, da kuma kyautatawa wanda yake bako. Da haka wannan hadisi yana cikin hadisan da suke na makarimul akhlaq wanda addinin musulunci ya zo da shi. Magabata suna girmama waɗannan abubuwa da suka zo a cikin wannan hadisi. Inda za ka karanta tarihin sahabbai da tabi'ai, za ka samu misalai da dama. Yanzu ka ɗauki abin da ya shafi girmama bako, cikin sahabbai an samu wanda ma yake ya gabatar da bakon shi akan karan iyalin shi, kamar yadda yake cikin Bukhari, a yake cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ce ya Rasulullahi, ina cikin wahala, ina buƙatar taimako. Manzo Allah ya aika gurin wasu daga cikin matan shi, akwai abin da za a bai? Suka ce babu, sai ruwa kurum. Sai manzo Allah ya aika gurin wannan, ita ma ta ce haka, ya aika gurin wannan ce haka, duk gaba ɗaya matan shi kowace aka je gurin ta ba komai. Sai manzo Allah ce to ba abin da zan baka. Amma sai manzo Allah ya ce to wa zai sauƙi? Yayi tambaya cikin sahabbai, man yudhifu hadha al-lailata rahimahullah, waye zai karɓi bakuncin wannan a wannan daren, Allah ya ji kanshi. Sai wani mutum cikin mutanen Madina ya tashi, shi ana ya Rasulullah. Sai ya tafi da shi gida, ya ce wa matar shi, kina da wani abin da za a bashi? Ta ce babu, sai dai abincin yara. Sai ya ce to fa'allilihim bi shay, ki shagaltar da su da wani abu, ki musu wata dabara, idan baƙonmu ya shigo ki kashe fitila, ki nuna masa kamar muna ci. Da haka idan fa'iza ahwa li ya'kula faqumi ila siraji hatta tutfi, yayin da zai ci ki kashe fitila, da haka sai zamana baya ganin abin da yake faruwa. Aka waye gari a suka yi haka, bako ya ci abinci, ya ɗauka tare ake ci, amma nan shi kaɗai yake cin abincin shi. Da gari ya waye, manzo Allah sallallahu alaihi je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce qad ajiba Allahu min sani'ikuma bi dhayfikum al-laila, abin da kuka yi bakon ku je a ya kayatar da Ubangiji. To wannan yana nuna mana yadda suke ba da muhimmanci ga waɗannan abubuwa da suka zo a cikin wannan hadisi. Hadisi na gaba.